بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu ta hanyar gabatar da darasi a cikin littafin Muwaɗɗa, wallafar Imamu Malik ibn Anasin, Imamu Darul Hijira, rahimahullahu ta'ala. Yau muna Litinin 20 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1444 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 4 ga watan 12, shekara ta 2023 miladiya. Muna gabatar da wannan darasi ne a masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke garin Tsagero a cikin ƙaramar hukumar Rimi a Najeriya. To idan ba manta ba, makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisi na 274 da 75, kuma ƙarshen babi na uku a cikin Kitabu Salatin Laili. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a babi na huɗu a cikin Kitabu Salatin Laili, hadisi na 276. Malam ya ce: babul wutiri ba'dal fajr. Wannan babi zai karantar da mu yin sallar wutiri ba'dal fajri, bayan alfijir ya keto. Ya halatta a iya yin wutiri ga wanda bai yi ba daren ya ƙare. A mun karanta a baya cewa lokacin wutiri yana farawa ne da zarar an yi sallar isha'i, bayan sallar isha'i, to kuma yana dogewa har zuwa fita alfijir. Lokacin da aka yi wutiri, wannan lokaci ne na sallar wutiri. Idan alfijir ya keto, to an kulle sallar wutiri. To shine Imamu Malik sai ya kulla wannan babi, yana son ya karantar da mu cewa akwai halaccin a iya yin sallar wutiri ko da alfijir ya fita, ko babu halaccin yin hakan. Da alfijir ya keto shi kenan ba maganar yin sallar wutiri sai kuma wani daren. Shine manufar wannan babi wanda Imam Malik ya kulla a cikin wannan littafi nasa mai albarka na Muwadda. Qala Ubaidullahi: haddathani Yahya an Malikin an Abdulkarim ibn Abil Mukhariq Albasari an Sa'id ibn Jubair anna Abdullahi ibn Abbasin raqada thumma istayqadha faqala li khadimihi: unzur ma sana'a an-nasu, wa huwa yawma izin qad dhahaba basaruhu.
Fadhahaba al-khadimu summa raja'a faqala qad insarafa an-nasu min as-subhi. Faqama Abdullahi ibn Abbas fa'autara thumma salla as-subha. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya karɓo wannan hadisin daga Abdulkarim ibn Abil Mukhariq Albasari, shi kuma ya karɓo daga Sa'id ibn Jubair anna Abdullahi ibn Abbasin. Sa'id ibn Jubairin yake ba mu labarin cewa Abdullahi dan Abbas, duka mun san kowa ya Abdullahi dan Abbas, farakada, wata rana ya kwanta bacci da daddare, sun masta ya kaza, zuwa can sai ya farka. Ya kwanta bacci sa na dare, ya ta bacci. To lokacin da ya farka, faƙala li khadimihi, sai Abdullahi dan Abbas ya ce ma khadiminsa, ya ce ma yaron gidansa, unzur ma sana'an nasu, fita waje ka ga wani hali mutane suke ciki. Wa huwa yawma izin qad zahaba basaruhu. A lokacin da wannan abu ya faru, Abdullahi dan Abbas ganinsa ya tafi. Ma'anar ganinsa ya tafi shine ya makance. Domin Abdullahi dan Abbas a ƙarshen rayuwarsa Allah ya jarabce shi da makanta, ya rasa idanuwansa. To lokacin da wannan abu ya faru, ya riga ya makance, baya gani, da haka bai san yanayin gari ba. Sai ya ce ma yaron gidansa, je wace gano mi wani hali mutane suke ciki. Fa dhahaba al-khadimu summa raja'a. Wannan yaro sai ya fita ya je waje leko, summa raja'a, sai ya dawo. Faƙali, sai ya ce wa Abdullahi dan Abbas, ƙadin sarrafan nasu minas subhi, na ji har wajen masallaci mutane ma kowa ya kama gabansa, an yi sallar asuba har an gama, kowa ya tafi gida, ba kowa masallaci. Faƙama Abdullahi ibn Abbasin, sai Abdullahi dan Abbas ya tashi, fa'autara, sai ya kawo wutiri, sun masallar subha, sannan sai ya zo da sallar asubahi. Kaga a nan Abdullahi dan Abbas yanzu ya yi wutiri bayan alfijir ya keto, amma kafin ya sallar asubahi. Mun fahimta? To kun ga wannan hadisi ne mawquf, domin aikin ya tsaya kan Abdullahi dan Abbas, bai daga aikin zuwa ga manzan Allah ba. Da haka hadisi ne mawquf. Sannan Ibnu Abdulbar Annumari a littafinsa At-Tamhid ya ce hadisin duk da mawqufi ne, kuma ta fuskar isnadi ma bai inganta ba, saboda shi Abdulkarim ibn Abil Mukharik Albasari, Ibn Albar ya ce da ifin bittifaki ahlul hadis, yana da rauni. Wannan duk malaman hadisi sun hada kan haka. So kaga hadisin mawqufi ne, sannan kuma salsalar isnadin mawqufin hadisin ma kuma bai inganta ba. Da haka wannan maganar, hanyar da aka bi aka samo ta daga Abdullahi dan Abbas yana da rauni. Sannan kuma shi Abdullahi dan Abbas bai daga hadisin zuwa ga manzan Allah ba. Don haka yanzu mun ji wannan hadisin kuma mun ji matsayin shi a wajen malaman hadisi. To bari mu je ga hadisi na gaba mu gani. Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Abdullahi ibn Abbas wa Ubadata ibn Samit wal Qasim ibn Muhammad wa Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'a qad autaru ba'da al-fajr. Imam Malik Rahimahullahu ta'ala yake cewa annahu balagahu, labari ya zo masa, anna Abdullahi ibn Abbas, cewa Abdullahi dan Abbas wa Ubada ibn Samitin da Ubadatu ibn Samit, wal Qasim ibn Muhammad da Qasim ibn Muhammad, wa Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'a da Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'a. Duka waɗannan malamai guda huɗu da ya kawo, biyu sahabbai, biyu tabi'ai. Sahabban Abdullahi dan Abbas da Ubada ibn Samit, tabi'an kuma Alƙasim ibn Muhammad da shi Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'a tabi'i ne shi kuma. To duka waɗannan manyan malamai, Imam Malik ya ce labari ya zo masa kad autaru ba'd al-fajr, cewa dukkaninsu sun taɓa yin wutiri bayan alfijir ya keto. Sun taɓa yin wutiri bayan alfijir ya keto. Kala wa haddasani an Malikin an Hisham ibn Urwata an abihi an Abdullahi ibn Mas'udin kala ma ubali law uqimatis salatu subhi wa ana utiru. Imamu Malik ya karbo daga Hisham ibn Urwa an abihi, shi kuma ya karbo daga wurin mahaifinsa, anna Abdullahi ibn Mas'udin kala, cewa Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yarda, yana cewa ya ce ma ubali, ban damu ba, law uqimat salatu, ban damu ba ko da za a tayar da sallah ne ta asuba a masallaci, wa ana utiru, ni kuma ina cikin wutiri, ban damu ba. Kaga cewa yana cikin wutiri ya nuna ya fara wutirin ne bayan alfijir ya keto. To kaga nan mun samu athari guda nawa? Guda biyu ko guda uku ma. Na farko mun ce bai inganta ba, amma dai za mu yi kirgawa da shi daga Abdullahi dan Abbas, sannan daga Abdullahi dan Abbas a hanya ta biyu, da Ubada ibn Samit da Qasim ibn Muhammad da Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'a. Sai kuma yanzu a wannan asarin shi kuma daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yarda, cewa yana cewa bai damu ba ko da za a tayar da sallar asuba shi yana cikin wuturi, bai damu ba, sai ya ƙi da wuturinsa kana ya fita ya je masallaci. Qala wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id annahu qala kana Ubadatu ibn Samit ya ummu qauman, fa kharaja yawman ila subhi fa aqama al mu'azzin salata subhi fa askatahu Ubada hatta autara, summa salla bihim as-subh. Imam Malik ya karbo daga Yahya ibn Sa'id, shi kuma Yahya ibn Sa'id yake cewa kana Ubada ibn Samit, Ubadatu ibn Samit ya kasance ya ummu qauman, yana wa mutane limanci a wani masallaci, shi ne liman. Fa kharaja yawman ila subhi, wata rana ya fito zuwa sallar asuba, fa aqama al mu'azzin, sai mu'azzin ladan yayi iqama. Wace iqama? Salatar subhi, ta sallar asuba ɗin nan. Fa askatahu Ubada, sai Ubada ya ce masa ya shiru, ya sanya shi ya shiru, ya dakatar da ta da iqama din kenan, hatta autara, har sai da ya kawo wuturi. Thumma salla bihim subha, sannan yasa aka tada masa iqama ya masa sallar asuba. Nan kuma kaga Ubada, aikin Ubadatu ibn Samit ne, ya zo masallaci shine liman, an fara iqama sai ya ce maladan ya dakata, sai ya koma ya yi wuturinsa, sannan aka yi masa iqama sai ya sallar asuba. Wannan hadisin Me yake nuna mana? Yana nuna mana an yi wutirin nan bayan alfijir ya keto ko bai nuna? Me ya nuna haka? Yawwa, saboda ba a ikama sai an kira sallah, shi kuma kiran sallah ba a yin sa sai an tabbatar da lokaci yayi. Su kaga wannan wutirin da yayi ta bayan sallar asuba ne, bayan alfijir ya keto, afuwa. Qala wa haddathani an Malikin an Abdurrahman ibn al-Qasimi annahu qala sami'tu Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'a yaqul inni la utiru wa ana asma'u al-iqama aw ba'da al-fajr. Yashukku Abdurrahman ayyu zalika qala. Imam Malik ya karbo wannan daga Abdurrahman ibn al-Qasim annahu qala, Abdurrahman dan Qasim ya ce sami'tu Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'a, na ji Abdullahi dan gidan Amir dan Rabi'a ya ƙuli yana cewa inni laqutiru, ni nakan yi wutiri, wa ana asma'ul iqama, alhalin ina jin iqama a masallaci ana yi, aw ba'da al-fajr, koko cewa bayan alfijir, bayan alfijir, ma'ana yakan yi wutiri bayan alfijir ya keto. Ya shukku Abdurrahman, shi Abdurrahman ibn al-Qasim shine ya shakku ayya zalika qala, wanne ne manzon Allah ya faɗa? Marwaci ya yi shakku, sai aka zo da su duka guda biyan, cikin biyan nan ne lalle manzon Allah ya faɗi guda. Qala Maliku an Abdurrahman ibn al-Qasimi annahu sami'a abahu al-Qasim ibn Muhammadin yaqul inni la'utiru ba'da al-fajr. Imam Malik ya ce Abdurrahman dan Qasim yana cewa sami'a abahu, ya ji mahaifinsa shine Al-Qasim ibn Muhammad, ya ƙuli yana cewa inni la'utiru ba'da al-fajr, nakan yi wutiri bayan alfijir ya keto. Mun fahimta? To kaji waɗannan asarori duka da Imam Malik ya kawo, dukaninsu suna nuna waɗansu sahabbai ko wasu manyan malamai sun yi wutiri bayan alfijir ya keto. Mun fahimta? To kuma duka waɗannan asarorin da ya kawo, za mu ga mafi yawancinsu mawkufai ne, kuma malamai suna cewa tafarrada bihi al-Imam Malik, mafi yawancinsu Imam Malik kaɗai ya kaɗai ta da ruwaito su, balle ko a ce an samu wata hanya tasu wadda a ciki hadisin ya zo ingantacce cewa haka ɗin. To amma malamai magabata sun yi saɓani akan wannan matsala. Ibn Abdulbarr an-Namari rahimahullahu ta'ala a littafinsa al-Istizkar ya ce malamai duka sun haɗu akan cewa, duk malamai sun haɗu akan cewa wutiri ana yin sa ne bayan an yi sallar isha'i, bayan shafaƙi ya ɓace. Kuma shafaƙin da ya ɓace mutum ya yi sallar isha'i, domin ko da shafaƙi ya ɓace ba za ka ce bare yin yi shafa'i da wutiri ba kai sallar isha'i ba. Shafaƙi ya ɓace kuma wanda zai wutirin shi ya yi sallar isha'i. To lokacin yana farawa daga nan har zuwa fita alfijir, duk lokacin yin wutiri ne. Wannan duk malamai sun haɗa akan haka, haka Ibn Albar ya faɗa. Da haka wannan lokaci sai malamai suka ce shine waqtul fajri, waqtul witri al-mukhtar, shine lokacin yin sallar wutiri zababbe. In kun tuna lokacin da muka yi lokacin lokutan sallah, ai mun ce akwai lokaci al-mukhtar, sai mi ad-daruri, sai wanne na Sai na ƙara'i ko? Ai su uku ne. To sai suka ce wannan shine lokacin wuturi al-mukhtar, zaɓaɓɓen lokacin wuturi shine wannan lokacin. To amma yin wuturi bayan alfijir ya keto, to sai ya ce wannan malamai sun yi saɓani. Malamai sun yi saɓani. Sai ya ce da Abu Darda da Huzaifa ibn al-Yaman da Aisha matar manzan Allah a cikin sahabbai, wannan sun kasance suna da irin wannan fahimtar cewa babu laifi mutunan da wuturi ya kubuce mawa da daddare bai samu yayi ba, to in ya tashi da asuba kafin yayi sallar asuba, to ya samu yana iya yin wuturi. Sai dai suka ce in yi shi a wannan lokacin, to ramuwa ce, saboda ai lokacin ya riga ya wuce. Kun fahimta? Da haka suka ce kamar yayi ne a lokaci na ƙara'i ko kuma ka ce addaruri. Da haka waɗannan malaman suka ce. A waɗansu malamai yawa a cikin sahabbai kenan, Imamu Malik da Imamu Ahmad ibn Hanbal da Imamu Shafi'i duk sun ce babu laifi ana iya yin sallar wuturi ko da bayan alfijir ya keto, amma wannan waktun daruri ne. A gefe guda waɗansu malamai kuma suna ganin ba za a yi haka ba, kamar Makhul da Imamu Thauri, Sufyan Thauri da Abu Yusuf wa Muhammad. Su kuma annahu waɗannan suna ganin la yusalli ba'da al-fajr, ba a yin wuturi bayan alfajir ya keto. To Ibn Albar Annumari da ya tashi yin tarjihi, ga maganganu guda biyu, sun ce ana yi, sun ce ba a yi. Da zai rinjayar da zancen da yake ganin shi ya fi inganci, sai ya ce wala a alama man ƙala bi salatihi ba'da al-fajr mukhalifan min as-sahaba. Shi ya ce shi dai bai san akwai wani daga cikin sahabbai ba wanda ya ce ba a iya wuturi bayan alfijir ya keto. Haka ya ce bai san wani cikin sahabbai ba. Kenan kamar sahabbai sun yi ijma'i akan cewa babu laifi a iya yi. Mun gane? To Allah ya samu dace. To ƙarshe Imam Malik zai faɗi matsayin fahimtarsa. Shine aka ce ƙala Maliku an Abdurrahman ibn Qasim annahu sami'a abahu al-Qasim ibn Muhammad yaqul inni la utiru ba'da al-fajr. Imam Malik ya karbo daga Abdurrahman dan Qasim annahu sami'a abahu, ya ji mahaifinsa al-Qasim ibn Muhammad yaqul, yana cewa inni la utiru ba'da al-fajr, shi yakan yi wutiri bayan yayi bayan alfijir. Qala Maliku, sai Imam Malik ya ce wa inna ma yutiru ba'da al-fajr man nama anil witri wala yanbaghi li ahadin an yata'ammada zalika hatta yada'a witrahu ba'da al-fajr. Imam Malik ya ce wa inna ma yutiru, wanda kadai zai yi wutiri ba'da al-fajr, bayan al-fajr ya keto, man nama anil wutiri, shine wanda bacci ya ɗauke shi bai yi wutiri ba. Amma ba mutum da gangan bai kai wutirinsa wannan lokacin. Ka kwanta da niyyar za ka taya tsakar dare kai, sai bacci ya kwashe ka, ka gaba da gangan ba ne ba. To zai idan ka tashi, in za ka iya yin wutiri kafin a yi sallar asuba a masallaci, kafin liman ya kabbara, Babu laifi kana iya wutirinka ka kawo rakatayil fajiri, sannan ai sallah asuba da kai. Amma wanda kawai ya ce bari in bar wuturi na sai alfijir ya keto, to wannan bai daidai ba ne ba. Shi ne ba Malik ya ce wala yanbaghi li ahadin, bai kamata ga wani ba ko bai dace ga wani mutum ba an ya ta'ammada zalika, yi haka da gangan, yi haka da gangan, ya ƙi yin wuturin, ya bari sai alfijir ya keto sannan ya miƙe ya ce zai yi wuturi, hatta ya za a wuturahu ba da alfajiri, ya sanya wuturinsa bayan alfijir ya keto. Da gangan mutum ba zai haka ba. To wannan shine fahimtar Imamu Malik da su Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad cikin malaman arba'atul mazahib. Ukun nan sun tafi akan babu laifi ana iya yi, amma ba da gangan ba, sai bacci ya kwashe mutum, mutum ya samu lalura bai iya yi ba. Waɗansu malamai ma suna ganin sai mutumin da ya zamanto al'adarsa ce yin sallar wuturi ne, duk dare yana yi, to wata rana sai aka samu tsautsai bacci ya kwashe shi, to yana iya yi. Amma wanda sai ya ga dama yake wuturin, bai saba da ita ba, to suka ce in ya farka ya gas asuba ta yi, to tun da dama ba saba yi ya yi ba, sai ya ɗauka ranar ma ba yi zai yi ba, shi kenan sai ya shiga sallah asuba. Mun gane? To wannan haka kenan. Akwai wasu malamai wanda suka zo da wata fatawa, amma fatawar shaziya ce. A cikinsu akwai Imamu Dawus. Su waɗannan faƙalu suka ce ya ƙaɗi ba da ɗulu'il shams, suka ce ko bayan rana ta fito ma ana iya rama wutiri. Wa ƙala a ƙa'u wal auza'i ya ƙaɗi walau tala'ati shamsi ilal guruf. Da Imamu Ata'u da Imamu Auza'i su suna ganin ba ana iya rama wutiri har zuwa faɗuwar rana. Wa an Sa'id ibn Jubairin ya ƙadi min alƙabila. Akwai fatawa daga Sa'id ibn Jubair, shi kuma ya ce ‘yan wutiri ta kubuce masa sai ya bari dare na gaba sai ya rama ta. Kamar mutum bai yi wutirin jiya ba, to yau yana iya rama wutiri ta jiya sannan sai ya kawo ta yau. Wannan fatawar Sa'id ibn Jubair kenan. Wakila ya bi mutlaqan. Waɗansu malaman suka ce ma ba a sa mai kaidi ba, don ranar da ya ga dama yana iya rama wutiri. Bayan kwana 5 ka tuna jiya ba ce rana kaza ba kai wutiri ba, kana iya rama ta a wannan lokacin. Da rana ne ko da daddare ne, kowane lokaci kana iya rama ta. Amma waɗannan duka maganganun suna da rauni. Sannan wa qala al-aktharuna wa minhum Maliku la yaqdi ba'da salati subhi. Jumhurin malamai har da Imam Malik suna ganin in ma mutum ya riga ya yi asuba to ta kubuce masa. Da haka da aka ce ana iya yin ta kamun idan alfijir ya keto, to ana maka maganar in mutum bai yi sallar asuba ba. Amma da ya yi sallar asuba shi kansa, to kuma ta kubuce, ba maganar ramuwa. Mun fahimta? Allah ya sa mu dace. Haka musulunci yake. Kowane malami zai kalli nassi ya iya fahimtarsa. Shi yasa manzon Allah ya ce wanda ya ijtihadi sai ya yi daidai, ladarsa biyu. Wanda ya ijtihadi ya kuskure, ladarsa guda. Kaga wanda ya samu lada guda, ai ba za ka zage shi ba. Haka musulunci yake. Nassi zai zo, kowa ya masa irin fahimtar da ya masa. Wani ya ce ana yi, wani ya ce ba a yi. Amma ba a fada, ba a zage-zage, sai kowa ya ɗauki iya fahimtar da yake ganin ita ce daidai. Allah ya samu dace. Su da haka babu laifi idan mutum ya tashi da asuba bai yi wuturi ba, musamman in ya saba yin wuturin nan, to babu laifi yana iya raba wuturinsa kamin ya sallar asuba.
Malam ya ce babu ma ja a fi rakatayil fajiri. An gama da wutiri. Sai Imam Malik ya ce Imamuna Maliku ya ce babu ma ja a fi rakatayil fajiri, babin abin da ya zo a kan rakatayil fajiri. Kaga yanzu an gama magana akan wutiri, yanzu kuma an zo wata nafilar, ita ce nafilar da ake ce ma rakatayil fajiri, raka'o'i biyun da ake yi bayan alfijir ya fito. Waɗannan raka'o'i guda biyu su ma suna da matuƙar muhimmanci, suna da matuƙar muhimmanci. Akwai hadisi sahihi, hadisin Aisha matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda a ciki manzan Allah yake cewa rakatayil fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Manzan Allah yake cewa raka'o'i biyu na alfijir su suka fi duniya da abin da ke cikin duniya alkhairi. Ma'anar wannan maganar shine da a tara maka duniya da abin da ke cikin duniya da baka ladar rakatayil fajiri, to ladar rakatayil fajiri ta fi wannan duniya da abin da ke cikinta alkhairi. Ka kalli duniya kawa. Sannan abin da yake ƙara nuna mana muhimmancin su shine yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya doge yana yin su. Har Aisha tana cewa bata taba ganin waɗansu sallolin nafila ba wanda manzan Allah ya doge yana yin su kullum kamar rakatai alfajir. Su kuma ana yin su ne da zarar alfijir ya keto, kamun a yi sallar asuba, ɗan tsakanin nan ake so a yi su. Raka'a biyu ce ake yi. An so mutum ya yi ta a gida kafin ya taho masallaci, domin manzan Allah yana yin ta a gida. Amma kamar mu'azzin ladan, kaga shi ya ba za ka ce ya koma gida ba, tunda shi zai tuwo masallaci ne kamun alfijir ya keto, yana masallaci alfijir yake ketowa. To amma dai wanda shi sallar zai taho, to an so ya tsaya gida ya raka ta alfajiri, in yayi ta ya kare, an kira sallah sai ya tako sai ya zo masallaci sai ya sallah da shi. Babu laifi in mutum ya zo masallaci ta tayi, amma mustahabbi ne mutum ya yi ta a gida sama da yi ta a masallaci. To wannan babi da Imam Malik ya yi shi kuma zai mana magana akan waɗannan rakawoyi guda biyu. Ƙala haddasani Yahya an Malikin an Nafi'in an Abdullahi Ibn Umar anna Hafsa zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallama akhbaratu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza sakata almu'azzin an al-azani li salati subhi salla rak'ataini kafifataini qabla an tuqama as-salatu. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Nafi'u. Nafi'u ya karɓo shi kuma daga malaminsa Abdullahi dan Umar. Anna Hafsa zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar ya ce Hafsa matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akhbaratu, ta ba shi labari, ta ba shi labari. Hafsa ta ba shi labari. Kaga wannan ruwaya ce ta sahabi daga sahabi ko? Saboda Abdullahi dan Umar sahabi ne, Hafsa da ta ba shi labari ita ma sahabiya ce. Sannan kuma ruwaya ce ta ɗan uwa daga ‘yar uwa, domin da Hafsa da Abdullahi dan Umar dukkaninsu 'yan gida ɗaya ne. Ita Hafsa ɗin zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya aure ta shekara ta 3 bayan hijirarsa zuwa Madina.
Bayan mai gidanta ya rasu, an kashe shi a wani yaƙi. Ya sayi na Umar ce. Da ta ƙara idda, sai babanta sai na Umar ya je ya samu sai na Abubakar, ya ce masa Hafsa mijinta ya rasu, an kashe shi a yaƙi, kuma ta yi idda, ta yi takaba, ta ƙare, idan yana so ya zo ya aure ta. Sai Abubakar ya shiru, bai ce masa komai ba. Umar ya jira, ya jira, ba amsa, sai ya tafi. Da ya tafi, bayan wani lokaci kuma sai ya je ya samu Sayyidina Usman. Ya yi ma Sayyidina Usman bayani, ya ce Hafsa ɗiyata tana gida, mai gidanta ya rasu, ka sani, a yaƙi an kashe shi, in kana so ka zo ka aure ta. Sai ya ce sai na yi shawara. Sai ya shiru, shi ma ya tafi, Umar ya tafi. To ba daɗe da yin wannan ba, sai ga manzan Allah ya zo ya wa manzan, sai ga manzan Allah ya zo ya ma Umar maganarta. Za Allah ya zo ya ce ma Umar yana son Hafsa, zai aure ta. Sai Umar ya gode ma Allah, ya ji daɗi, domin manzan Allah ya ɗara Abubakar, ya kuma ɗara Sayyidina Usman. Sai bayan ta tare ne Sayyidina Abubakar yake ba Umar bayanin cewa lokacin da ka yi magana ɗin nan ka ji na ya shiru, na ɗan ji labari ne cewa manzan Allah zai neme ta. Haka shi ma Sayyidina Usman ya faɗa mashi. So wannan damuwar sai ta fita daga Umar. Hafsa mace ce mai ibada, mace ce mai ibada. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun taɓa saɓani, kuma malaman tarihi suna cewa har saki ma ya shiga tsakaninsu. Manzan Allah ya furta mata saki. Bayan ya sake ta ɗin nan, Allah ya aiko mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril, Allah ya ce ya ce wa manzan Allah ya mayar da Hafsa, fa innaha kanat qawwama sawwama. Aka ce domin ita mace ce mai yawan tsayuwar dare, sannan kuma mai yawan azumi. Kaga yawan ibada kenan. To sab Hafsa ɗin nan ita ce ta ba ɗan uwanta Abdullahi ɗan Umar labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana idza sakata almu'azzin, cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ya kasance idan ladan ya tsaya daga kiran sallah, mana ya ƙare, ya yi shiru bayan ya kira sallah, li salatu subhi, kiran sallar asuba. To da ya ƙare, sallar rakataini khafifataini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi waɗansu salloli na nafila raka'a biyu. Hafsa ta ce khafifataini, wanda suke gajeru ƙwarai, bai tsawaita karatu. Yana yin waɗannan salloli ne ƙabla an tuqamu sala, kamun a tsayar da sallah a masallaci ta asuba. Sai yayi, in yayi sai ya fito ya taho masallaci, sai ya mutane sallar asuba. To kaga a nan ciki an nuna mana ita wannan sallah ta raka'atayil fajr ana yin ta ne bayan alfijir ya keto, domin lokacin da za a ƙara kiran sallah ai alfijir ya keto. Sannan kun ga a wannan hadisin manzan Allah ya yi ta a gida, sannan kuma manzan Allah ya gajarta karatu a ciki, ya yi karatu gajeren karatu, bai tsawaita ba. Mun fahimta? To wannan haka na?
Ko a sa ka sanyi. Wannan bai da sanyi ce ko a sa shi ko kuma sanyi.
A ba na da zuwa musu.
Sa mai sanyi.
Eh, faɗa hada da wannan ɗin sai ya ɗan rage tsayi. Mun fahimta? To ƙala wa haddasani Malikun an Yahya ibn Sa'idin anna Aishata zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallama qalat.
In kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yukhaffifu rak'atay al-fajr hatta inni la aqulu aqra bi ummil qur'ani am la. Imam Malik ya karbo daga Yahya ibn Sa'id. Yahya ibn Sa'id ya ce anna Aisha ta zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallama qalat, Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yukhaffifu rak'atay al-fajr. Tace manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana takaita ko yana gajarta rak'atay al-fajr. Inni la aqulu, har ma ya kasance ni ɗin nan ina cewa aqra bi ummil qur'ani amla, shin manzan Allah ma ya karanta Fatiha a wannan raka'a biyun nan ko bai karanta ba? Saboda irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin karatu wanda yake ba mai tsawo ba. Mun fahimta? To wannan shine bayanin da Aisha take badawa. Wannan isnadin na Imam Malik a cikin Muwadda isnadi ne munqati, isnadi ne wanda yake ya katse. Amma Imam Bukhari da Imam Muslim duk sun ruwaito shi ta hanyar da yake sadadde, ba yankewa a ciki. Mun fahimta? Da haka hadisin ya inganta, hadisi ne ya mutafakun alaihi. Amma wannan isnadin na cikin Muwadda shi isnadi ne wanda yake yankakke, bai inganta ba. To wannan sai yake nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta Fatiha kadai a me arkatayil fajr. Me ya nuna cewa manzon Allah Fatiha kadai yake karanta a cikin wannan hadisin? Malamai da suka tashi yin bayani ko abin da suka fitar daga wannan hadisin, cewa hadisin yana nuna manzan Allah yana karanta Fatiha, bai dora sura a rakatayil fajr. Sai na ce ina ne a cikin hadisin yake ishara zuwa ga haka ne?
Kokwantar da Sayyidina Aisha
Na'am, nami.
na cewa kuma yana karanta Fatiha, wannan ya nuna cewa yana taƙaitawa ƙwarai da gaske.
Ya haka ba kake cewa haka ne, amma ya abin yake isha, me yake nuni da cewa manzan Allah yana karanta Fatiha kadai? Na? A ai mu yanzu kaga zahirin hadisin sai mu ce ma bai karanta Fatiha ko ba haka ba? Amma sai malamai suka ce hadisin yana nuna cewa yana karanta Fatiha ita kadai, bai dora sura.
La salata liman lam yaqra.
Yawwa, shine sai ka ce a tunda dai har Aisha ta ce shin manzan Allah ma ya karanta Fatiha a wannan surai, kaga yanzu ba sura ake kokonto ba. Me ake kokonto? Karatun Fatiha ma shi ake magana, sura ma bata taso ba. Yanzu Fatiha ma ita ake cewa an karanta ko ba a karanta ba. Sai ka ce an karanta. Me nuna maka an karanta? Wancan hadisin. Domin da ba a karanta ba da sallar ba ta yi ba. To amma tun da sallar ta yi, to ko lallai an karanta Fatiha, wancan hadisin ya nuna dole an karanta Fatiha, saboda shi manzan Allah shi ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Mun fahimta? To sannan malamai suna cewa karatu a rakatayil fajri ana yin shi a asirce. Me ya nuna a asirce ake yin shi? Yawwa, inda ta jima ai magana shakku ma bata taso ba, ko ba haka ba? To.
Wannan yana ana ɓoye karatu. Kamar yadda nake gaya muku, malamai suna da hanyoyin fahimtar nassoshi. Yanzu wannan nassin akwai wata magana shaziya ta malamai wanda suke cewa a rakatai alfajir ba a karatu, sai dai kawai ya tsaye a duka a yi ruku. Ko malamai ne? To ka ba za a kore su daga ilimi ko malamai da har ma ana haka ito maganganunsu a ce su malam wane sun ce ma ba a karatu. To amma dai ana yi saboda wanda hadisi tunda in ba ya za a yi sallah ba a karatu ba. To sannan ya zo a waɗansu hadisai, musamman hadisin Imamu Muslim, hadisin Abu Huraira, cewa wani lokaci manzan Allah yana ɗora ƙul ya ayyuhal kafirun da kuma ƙul huwallahu ahad. Wannan ma kuma shine abin da mafi yawan malamai, jumhurin malamai suka tafi akan cewa yustahabbu qira'atu waɗannan surorin, cewa an so a karanta waɗannan surorin. So wanda zai rakatai alfajir yana da zaɓi, ko ya karanta Fatiha ya ɗora ƙulya a raka'a farko, a ƙul huwallahu ahad a raka'a ta biyu, ko kuma ya karanta Fatiha kadai. Mai sallah yana da wannan zaɓin wanda zai rakatai alfajir. Qala wa haddathani an Malikin an Sharik ibn Abdullahi ibn Abi Namir an Abi Salamata ibn Abdurrahman annahu qala sami'a qaum al-iqama faqamu yusalluna fa kharaja alaihim ar-rasulu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala asalatani ma'an, asalatani ma'an, wa dhalika fi salati subhi fi rak'atayn allatayn qabla as-subhi. Imam Malik ya karbo daga Sharik ibn Abdullahi ibn Abi Namir, shi kuma ya karbo daga Abu Salamata ibn Abdurrahman annahu qala, Abu Salama ibn Abdurrahman ya ce sami'a qaumun al-iqama, waɗansu mutane suna masallaci sai suka ji an fara iqama, faqamu yusalluna, sai suka taye suna sallah, ana iqama su kuma suna rak'atayil fajr. Fa kharaja alaihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya fito sai ga suna sallah na ana iqama. Fa qala, sai manzo Allah yake ce musu asalata liman, asalata liman, yanzu sallah biyu a lokaci guda, sallah biyu a lokaci guda. Wa zalika fi salati subhi, wannan ya faru ne a sallar asuba, fi rakatayn allatayn qabla subhi. Waɗannan mutane suna yi rakawoyin nan ne guda biyu wanda ake kafin a yi sallar asuba. Me wannan hadisin yake nuna? Da ya ce ma sallah biyu a lokaci guda, wace sallah da wace sallah ake? Amma shi iqama aka ce an fara. In aka fara iqama sallah ce? Na?
Ya nuna cewa zai fara ba su gama.
A ai cewa asalata ni ba'an, sallah biyu lokaci guda. To su wannan na filfilin da suke ita ce sallah guda, to ina ɗaya sallah? Amma iqama aka fara yanzu ta zama sallah? Na? A yi liman ya zo sallah ta zo ke da kamar ai sai an kabbara ku. Waye ce ya kama sallah ce? Wa alaikum salam.
Malam da ya ce a salatan ma'a,
Sallawa ya ba fara ta ba. An fara iqama, su kuma suna rak'atayil fajr. Sai ya ce sallah biyu lokaci guda. Eh, abu da dama ita sallah ce daban, mun yadda sallah ce. To ai ɗaya sallan muke son mu gano. Wadda za a tada ba kai ga tadawa ba. To yau ni ikamar da kake cewa, shin ita ikama sallah ce? In aka fara ikama an fara sallah kenan? Ba. Eh, ina na ne. Eh, ba yanzu akwai sallah ko ba sallah ake magana ba. Yanzu abin da ake magana, shin iqama in aka zo aka fara Allahu akbar, Allahu akbar, aka fara iqama, an fara sallah kenan ko ba a fara sallah ba? Shi ne abin da nake tambaya. To me hujjar cewa ba a fara sallah ba? Me yake nuna cewa ba a fara sallah ba? Eh? Ba gane ba. Eh, ba ita kabbara harama ita ce fara sallah? Eh? Ta ai ba mun ji ba a fara sallah ba. To me mafarin sallah?
Ikama ce sallah. Ikama ita ce farkon sallah. Abin da ke haramta magana shi kuma a
A ayo, me nuna abin da ke haramta sallah? Kawai ni abin da nake so da ka fito da shi, ita kabbara harama ya manzan Allah ya kira ta a cikin sallah?
Ita ce ke haramta yin magana.
Ya ya kira ta? Yawa, mabudin sallah ya ce miftahus sala. Kaga kenan ita ce farkon sallah. Kenan iqama ba ya ce mabudin sallah ba. Kun gane? To haka dai manzan Allah ya ce musu sallah biyu lokaci guda. To nan hadisin da ya kawo shi nan zai shigo, idza uqimatis sala fala salata illa salatal maktuba. Idan an fara iqama to ba a son kuma wani ya shiga wata sallah sai wannan sallah ta farilla wadda za a yi yanzu. Duk wanda zai sallar nafila to yayi kamun a fara iqama sallah. Amma da an fara iqama to an duk wata sallah kwandem a masallacin sai wannan sallah yanzu da za a shiga. Kun fahimta? To shi sa manzo Allah ya sallah biyu a lokaci guda a masallaci guda kuma kenan ɗaya za ta kashe ɗaya. Tawa za ta kashe ɗaya? Waccan ta liman da mutane za ta yawwa. To wannan sai yake nuna mana cewa rakatayil fajr babu laifi mutum ya zo masallaci yayi farko kenan. To amma da liman an fara iqama mutum bai kai ga kabbara rakatayil fajrin shi ba, to ya haƙuri sai an gama sallah asuba. Kenan lokacin ta yayi mi ya yanke masa shi. Mun gane? Shi ne abin da manzan Allah yake cewa. To amma idan ya kabbara ha, kila ma ya yi raka'a guda, sai aka zo ana iqama, akwai sallar shi? Sallar shi na nan ko babu ita? To ina dalilin cewa akwai sallar shi? A ba saboda ya ce ba, cewa za ka yi saboda hadisi kaza. Idan ya riga ya kabbara sallah sai aka fara iqama, me matsayin sallar shi? Sai ya ida ko ya sallama?
Me ke nuna cewa ya ida din? A yanzu abin da ke mahallin niza din shine yanzu abin da ake son a fayyace shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka kabbara sallah, iza uqimatis sala, idan an kabbara sallah ta liman, to manzon Allah ce duk wata sallah babu ita a wannan masallacin in ba wannan sallar ta farilla wadda ake ba. To sai muka ce to idan wani ya zo shi yana cikin sallah, kun ga lokacin da ya fara sallah ba a fara iqama ba, amma ya raka a ɗaya na ƙoƙarin ya kawo raka a ɗaya sai aka fara iqama. To yanzu sallar shi tana nan ko ba ta nan? In ka ce tana nan, ka kawo hadisi. In ka ce ba ta nan, ka kawo hadisi. Yawa ba ta nan akwai hadisi ko? To tana nawa?
Shi ma wannan ana iya cewa idan an tada.
A'a, ba idan ba tawili za ka yi wacce aka yi kawo hadisi kawai ka ce hadisi ya ce kaza. Idan an kabbara sallah, ma wanda suka ce babu sallah suna da hadisi ko? To wanda suka ce tana nan wa?
Wannan
Wa shi wannan hadisin? Na'am, taya?
Idza uqimatis salat zarfu zaman, amma tunda kai kayi kayan akabar, to kai kayi ka kuɓuta daga wannan.
Na'am. To can da ya ce fala salata illa, to shi kuma zarfin ina ne? Eh?
A ta'arifin da idza uqimat.
A aika kallafa korewa aka yi aka tabbatar. Ko fala aka ce kaga an kore, sai aka tabbatar da sallah guda ɗaya. Ka gane? To. Wa alaikum salam.
Kafin wannan, ni ina ganin wannan hadisi abin da yake nuna, duk wanda zai fara sallah da an tada iqama, in dai ta nafila ce, to babu ita.
Na'am.
So ya tarda sai ya ce bari ya sauri ya yi raka fajr sannan ya bi liman. To wannan babu ita. Amma wanda ya riga ya fara kafin a tada iqama, shi ya samu ya ida. Domin dama ba a tada iqama bai fara sallah.
Eh.
Ni abin da nake kallo ke.
Na'am.
Amma wani zai sabo ya shigo ya ce zai yi wannan sallah, babu ita.
Eh. To mun samu fahimta da idan su abin da wasu malamai suke cewa, kusan wannan akwai wannan ka'idar a malikiya, duk aiki na nafila, duk aiki na nafila wanda ka san wannan aikin nafila ne a malikiya, yana nafila ne kamun a fara shi. Amma da ka fara shi to yanzu ya zama dole sai ka ida shi. So lokacin da ya zo zai raka a fajir kamin ya fara din nafila ce, amma yana cewa Allahu akbar ya fara, to ta zama farilla a kan shi. Kun gane? Mutum ne ya so rago zai yi layya, layya ba wajibi ba ce ba aiko. To so wannan da ya yi ya nuna ni ta koma wajibi kan shi. Yanzu da wani zai zo sace ragon, duk inda zai samu kuɗi sai ya samu ya bai da shi. To su suna kallon mai nafilan nan farilla ce yake, don haka zai idata tunda ba a yanke farilla. Kun ji ta yadda su malikiya suka kalli abu, shi yasa suke halatta a ida ɗin. Amma waɗansu malamai wanda suka ɗauki zahirin wancan hadisin suna cewa ba za a ida wannan ko sauran ko ta yaki ya tashi kawai ya jona ya bi liman, saboda ga abin da manzan Allah ya faɗa. To Allah ya shirya da mu. To sai hadisin ƙarshe ya ce wa haddasani an malikin annahu balagahu Anna Abdullahi Ibn Umar fatathu raka'atal fajr faqadahuma ba'da an dala'ati shamsu. Imam Malik ya ce labari ya zo masa cewa Abdullahi dan Umar fatathu raka'atul fajr, raka'atul fajr ta kubuce masa, faqadahuma ba'da an dala'ati shamsu, sai ya rama su bayan rana ta fito. Bayan rana ta fito ya rama su, lokacin nafila ta halatta kenan. Wannan ya nuna mana ana ƙara'inta ita raka'atayil fajri. To amma a fahimtar mazhaban Malikiya, a fahimtar Imamu Malik, ba a rama ta sai rana ta fito. Domin a fahimtar Imam Malik, da an yi sallar asuba, sallar nafila ta haramta har sai rana ta fito. Da haka a mazhaban Malikiya, in an yi sallar asuba ba a wata sallar nafila har sai lokacin da rana ta fito. To shi yasa idan mutum bai samu raka'atayil fajr ba, a Malikiya ba su cewa ya rama ta bayan an ƙara sallar asuba, sai dai ya haƙuri sai rana ta fito, sai ya tashi ya rama ta a wannan lokacin. Kaga mai dalilin su? Gashi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, an ce ta kubuce masa, ya rama ta bayan rana ta fito. Qala wa haddathani an Malikin an Abdurrahman ibn Qasimi an Qasim ibn Muhammad annahu sana'a mithla alladhi sana'a Ibn Umar. Imam Malik ya ce labari Imam Malik ya samo daga Abdurrahman ibn al-Qasim, shi kuma ya karbo daga Qasim ibn Muhammad, annahu sana'a mithla alladhi sana'a Ibn Umar, cewa shi ma yayi irin aikin Abdullahi dan Umar, ma'ana ta kubuce masa amma shi ma mai raba ba har sai bayan da rana ta fito. Mun gane? Ibn Albar Annumari yana cewa wannan ya nuna mana waɗannan salloli suna da ƙarfi, salloli ne na suna raka'a biyu, suna da ƙarfi. Shi Imamu Malik yana ganin ba a rama ta bayan sallar asuba har sai rana ta fito, har sai rana ta fito. Wannan shine fahimtar Imam Malik, ga waɗannan ayyuka yana hujja da su. Imam Shafi rahimahullahu ta'ala da Ada'u da Umar ibn Dinarin, su kuma suna ganin ana iya rama su ba da salamin imam, bayan liman ya yi sallama. Shine da zarar an gama sallar asuba sai ka tashi ka koma gefe guda, sai ka mai da wannan raka'atayil fajr ɗin nan. Imam Shafi'i suna kafa hujja da wani hadisi na Amru ibn Qais, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum yana sallah bayan sallar asuba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye, zo ya zauna ma gefen shi yana kallon shi, sai da ya sallame ya ce, "Kai, wannan sallar mice ce kai?" Sai ya ce wa manzon Allah, "Kaji kaji, na zo a makare ne, an fara sallah, da na zo sai na shiga sallah. To bayan ka gama sallah shi ne na tashi ina mai da rakatai alfajiri." Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya shiru, bai ce komi ba. Sai malamai suka ce wannan ya nuna aikinsa ya yi daidai, domin idan da ba daidai ba ne ba da manzan Allah ya yi magana. To su Imamu Shafi'i su kuma suna hujja da wannan hadisin cewa babu laifi mutum yana iya rama rakatai alfajiri bayan sallaman liman. A Malikiya su kuma suna cewa ba a ramawa sai rana ta fito. To yanzu mai abun hada In wani ya rama bayan sallar liman, bayan sallama liman, sai ya faɗa da shi. In shi kuma wani ya ce sai rana ta fito zai hito, sai a faɗa da shi. Kaga duk ba abun faɗa. Abinda ake fata dai, wanda ya rama bayan ta liman, Allah ya karɓa ko? Kamar da shi ba wancan za a mai fatan Allah ya karɓa. Duk ba abun faɗa ciki. To amma da yake yanzu waɗansu sun raida abun faɗa, wani na kinkimo wanda abu ya ce a zuwa ya faɗa kan shi. Allah ya shirya da mu. To wannan babi ya ƙare, wannan kitab ma ya ƙare. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi kitabu salatin jama'a, sallar jami'i insha Allah ta'ala. A kira sallah. Alaikum salam. To kai aka yi kasan ta zama ɗabi'a su, ya kai kasan sun maida shi ɗabi'a? A kullum makara suke ko? Kullum makara suke ko? Ko da gangan suke ƙin yi? To a shi sa ya ce ba za mu iya ganiya ba, ya zama ɗabi'a su ne ko kullum makara suke? Kagan kullum makara suke, to kaga sai ka ce a musu nasiha su ƙoƙari su daina makara. Ka gane? Kamar da muka ce, ita amma fi son a yi ta a gida. A gida ɗin ma ba mu ba shartan da kayi baka taho masallaci. Manzo Allah idan ya yi ta a gida yana ɗan kishin gidawa hannun damansa, sai ɗan kishin gida minti 1, minti 2, kana sai ya tashi tuwo masallaci. Tunda manzon Allah yana yi, ya zama sunna. Sai malamai suka ce kai ma ana so in ka yi a gida ka ɗan kishin gida, amma in baka samu damar yi baka zo masallaci, ko ba fara sallah baka samu kai, ba za ka kishin gida a masallaci ba. Saboda manzon Allah a gida yake kishin gida, bai kishin gida a masallaci ba. Kuma aka ce a kishin gida a masallaci, to kowa sai ya kishin gida kenan. Kaga abin bai yi ma'ana ba a ce kowa ya kishin gida. To kaga wannan kenan. Su 'yan zahiriya su cewa suka yi in ma kai raka a tayar fajir ba kishin gida ba, sallah asuba ka ba ta yi ba. Saboda su sun ɗauki kishin gida da muhimmanci, sun ɗauke ta ba sharaɗi ne na karɓar sallah asuba. Allah ya shirya da mu. Na a kira sallah. Ashhadu an la. Wa alaikum assalam. Na'am.
Ya zo ga waɗansu suna raka'atul fajr, ga waɗansu suna iƙama.
Na'am.
Ya nuna kenan ɗan masallaci sun fara iƙama kafin annabi ya zo ya tasu
Na'am.
Haka.
To ita dama ikama, yanzu kiran sallah sai liman yana masallaci ake kira?
Ita.
Kiran sallah.
A kiran ai iƙama.
Ai shi ne ce shi kiran sallah. Liman yana masallaci ya halatta a kira shi kai liman yana wajen masallaci? To haka ita ba iqama. Saboda iqama da kiran sallah duk hukunci da yake ba su. Shi yasa za a ga yawanci malamai ma suna yi musu babi guda ɗaya ne. Nan za ka samu iqama, nan za ka samu kiran sallah. Ita iqama ba ta cikin sallah. Ba ta cikin sallah. Kamar yadda kiran sallah kaga ai ba cikin sallah yake ba, da a waje suke. To haka iqama da kiran sallah suke. Mun fahimta? To amma wasu malamai, musamman mazhabin Malikiya, su suna ganin iqama ɓangare ce ta sallah. Shi ya sanya suke kawo waɗansu sharɗa wanda suke danganta ta da sallah ɗin. Amma kiran sallah shi sun yadda a ware yake. Kaga yanzu in ana kikama yanzu ɗin nan duk muna zaune, ya halatta kamar yadda aka kira sallah ɗin nan ana yin ikama kuma. Na? Yana gama kiran sallah ɗin nan sai ya ikama, ya kawo mai bayanan da za mu yi, sannan an tashi kawai kabbara za a yi. Ya halatta. Saboda manzo Allah ana masa iqama baya gida, baya cikin masallaci. Wani lokaci da sun hango shi ya taho sai a fara. Ba mun karanta Imam Malik ma ya babi ba cewa yaushe ne ake tashi in an fara iqama ne, in an zo ka iqamati sala ne ko ina ne ake. Yace abin da ya gani ana a garin su ba wani lokaci da aka haddade na a miƙe in ana iqama. Mu nan mun riga mun saba ne sai an daidaita sahu, an yi kaza, an yi kaza. To haka ake, haka an riga an saba a haka. Shi kan shi a ce a daidaita a sahu aikin liman ne, ba wani wanda zai ce a daidaita sahu, kowa shiru zai. Shi liman ne duk sai an gama ikama, an gama ikama, an daidaita sahu, sannan sai ya ce mutane a daidaita sahu, a gyara, a yi kaza, a yi kaza, to sai ya juya sai ya kabbara sallah. To haka haka abubuwan suke. To amma kamar yadda na ce, su a maza Malikiya suna da fahimtar liƙe take da sallah. Shi ya sanya idan ana iƙama suna karhanta yin magana, suna karhanta yin magana bayan an yi iƙama. Kaga wata rana an wa manzan Allah iƙama, har ya juya zai kabbara, sai ya tuna ma ashe ma bai da tsarki, sai ce ku tsaya da inda kuke. Sai ya tafi ya je gida ya yi wanka ya dawo. Yana dawa kawai sai ya kabbara. To kaga ikaman nan idan da ta cikin sallah ce, a ya kamata a ce ta yi sanyi kan ya dawo ko. Ta bayan dawa kawai sai ya kabbara. Wata rana ma an masa iqama, wani mutum ya zo da buƙata, manzo Allah ya je ya saurare shi. Ya daɗe yana wa manzo Allah bayani, kaji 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 abubuwan da ya kawo shi. Baya gama bayanansa, manzo Allah yana juyawa kawai sai ya kabbara sallah. To Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai malam, kamar mutum da bai samu yin shafa'i da wuturi ba cikin dare sai da aka kira sallah na biyu
Na'am. Na Na'am.
na asuba. Ya samu ya yi shafa'i da wuturi ko kuma kenan kawai?
Idan an yi sallah, idan bai kai ga yin sallah asuba ba shi
Na'am.
kuma akwai lokaci wanda zai iya gabatar da ita, to babu laifi yana iya yi. Amma idan an riga an kabbara sallah asuba, kaga ba zai yi ba. In kuma ya manta shi ma ya riga ya yi asuba din, To ba zai maida ta ba. Amma idan shi kafin ya asuba ne kuma ba a kabbara ta a masallaci ba, to ya samu ya sauri ya yi ta, sannan ya kawo raka'atai alfajiri. Amma wannan ya zama to ba da gangan ya haka ba, bacci ne ya kwashe shi ko wani abu har ya sanya har alfijir ya keto bai samu ya shafa'i da wuturinsa ba. Amma kawai haka nan ba zai ce bari in bari sai na zo sai na tashi da asuba na ya shafa'i da wuturi. Ina ji shine ma karatunmu na yau ko? To Allah ya samu dace. To kun ga addini yana da sauƙi kuma yana da sauƙin fahimta. To amma idan aka sa son zuciya, to duk sai a zuwa dagula abubuwa, a kawo rikici, a ruɗa mutane, a ta mai da martani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wanda kuma ba shi ne manufar addini ba, ba kuma shi ne manufar karantarwa ba. So Allah ta'ala ya samu dace. To ina ganin anan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, yarda Ubangiji, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗi na daidai, Allah shi ba mu ladai. Inda muka yi kuskure kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Mu ƙara sa bayan Allah masu rauni cikin addu'o'inmu, musamman mutanen Falastinawa, halin da suke ciki, Allah ta'ala ya yaye musu, ya maido musu da zaman lafiya, ya kawo ƙarshen wannan fitina ta yaƙi tsakaninsu da Isra'ila. Allah ta'ala ya ba su nasara, ya ƙara taimaka musu akan taimakon da ya musu a baya, ya ƙara ba su nasara akan taimakon da ya ba, akan nasarar da ya ba su a baya. Wannan ƙasa ta Isra'ila da masu goya mata baya, Allah ka dagargaza su, ka watsa su, ka watsa aniyarsu. Duk wani mugun nufi nasu, Allah ta'ala ka juyar da shi ya koma akan kansu. Allah ka taimaka wa mutanen Falasɗinu, musamman ƙungiyar Hamas, ka ba dakarunta kariya. Waɗanda aka kashe, Allah karɓe su matsayin shahidai, wanda aka raunata kuma, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda aka kashe, musamman wanda ba su ji ba, ba su gani ba, masu rauni, musamman mata da yara ƙanana da tsofaffi, da inda aka kai hare-hare wuraren da ba a kamata a ce an kai hari ba, musamman makarantu da sansanoni na 'yan gudun hijira, har asibitoci ba a bari ba. To duk waɗanda aka kashe da zalunci a waɗannan wurare, Allah ka saka musu akan zaluncin da aka yi musu, kuma karɓe su a matsayin shahidai. Mu ma nan cikin gida, halin da muke ciki na ta'addanci, Allah ka tsaida mana wannan ta'addanci ba don halayenmu ba, ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wato ta'addancin nan ya kai duk inda kake tunanin ta'addanci. Yanzu ya kai ga waɗansu bayanai da suke fitowa, kusan yana nuna cewa abin da ake yi na ta'addancin nan, to ko lokacin jahiliyar Larabawa ba irin wannan zaluncin ba, ko lokacin bauta wadda aka yi, to ba wani nau'i na zaluncin da ake ba a yanzu. Yanzu akwai ƙauyuka, musamman jihar Zamfara, inda idan dare ya yi, mai gida da iyalansa suna cikin gida, 'yan ta'addan nan za su iya zuwa su kwankwasa mashi, in ya fito su ce matashi suke buƙata. Kuma ba wai tafiya za su yi da shi ba, ɗakinsa za su shiga da matar, shi yana waje, sai abin da za su yi da ita, sannan su fito su yi tafiyarsu. Ikin yin hakan sai ya ja su duka su rasa rayukansu. Ya kai ga yanzu mutanen nan za su zo ƙauye su ce da wance da wance da wance, su faɗi waɗansu yara mata ko 'yan mata haka, ce suna son a kai su daji.
Mutanen garin nan su za su ɗauki yaran nan su kai daji su kwana 2 wurinsu, bayan kwana 2 a maido su. Bayan kwana 2 a maido su. Ya kai ga a waɗansu yankunan diyare da za a ɗaura ma aure, kamar ma sun sa sharaɗin cewa kamun ta tare gidan angonta sai ta fara tarewa wurinsu. In kuma angon ya ce bai yadda ba, ko ita amarya ta ce ba ta yadda ba, ko iyaye ce ba su yadda ba, to ba wai su ba, garin gaba ɗaya ana iya tada shi wannan ranar. To wannan abin da ka ji ana yi haka ɗin nan, ka je karanta tarihi, ko a jahiliya ba a yi haka ba. A jahiliya ta su Abu Jahal ba haka. Ka je karanta tarihin bauta wanda ake ganin an azabtar da mutane, to ko a lokacin bauta ba a yi bayi haka ba. Kuma duk ƙasashen da aka yi yaƙi, Afghanistan, Somalia da makamantansu, duk ba a taɓa jin waɗansu labarai irin wannan ba. Amma wai sai a Najeriya. A Najeriya ma arewacin Najeriya, jihohin musulmai, Zamfara, Katsina, na ake wannan ta'addanci, na ake wannan baƙin zalunci. Kuma masu wannan abin suna da awar musulunci. Kaga wannan abin ba ƙaramin musiba ba ce ba. Kuma a haka shugabanni suke kwana suna tashi, suna fantamawa, suna jin daɗi, suna hawa jirage, suna hawa motoci, kamar ka ce ba su damu ba, kamar ka ce ba su damu ba. So don haka wannan abin mu da iya gudunmuwar da za mu iya ba da kenan ta addu'a. Da muna da wani abin da za mu iya yi wanda ya wuce addu'ar, wallahi da mun yi. To amma babu. Idan kawo muka kasa yin addu'ar ita ma, to kuma mu ba mu san yadda za a kira mu ba. Ga dai yawan mu suna cikin wancan halin, mu muna nan addu'a mun kasa yi. Shi yasa duk ƙauyukan da suke frontline na waɗannan abubuwan ba sa kwana. Kamar yanzu sun taho inda za a samu aminci. Waɗansu ma inda suke da boda da Nijar, Nijar suke shiga. Akwai wani ƙauye nan kan hanyar Jibiya, kamun ka da zuwa Magama, Nasarawa ake ce mashi daga nan gefe. Muna zuwa wuraren dawa azi. Kwanaki na ta na game da wani garin da ce ya mutanen garin, ya ce suna nan lafiya lau, ya ce amma ba su kwana garin. Sai dai kamar yanzu ya ce sun shiga Nijar. In safiya ta yi kuma sai su da, saboda in sun kwana a garin wannan wulaƙancin shi ne abin da za a zo a yi musu. Garin da bai fi kilomita 20 ba daga Katsina, daga kan babban hanyar Jibe, in ka saki hanyar baka yin kilomita 1 sai ka je wannan garin. Amma su suke cikin wannan halin. Yau in ka je ba tsari ko ka je kaza, in ka dawo sai a dinga kallon ka kamar wanda ya fito daga ina za a ci. Ana mamakin wai kai ya ma aka yi kai kancan. Mun ji na je wani ƙauye can, na je wa gini wancan lokacin. Ran jiya da muka haɗu da wani ɗan ƙauyen, na san shi lokacin muna zuwa ƙauyen wa'azi. Ya yi gudun hijira tun ya dawo Katsina. Na ce mashi, malam wani kako, na je wa gini garinku wancan sati 2 da suka wuce. Shi kai zai mama yana mamaki, shi malam ya aka kaje wanda wurin. Ka gani cewa kuma mamakin zuwa wurin kuke. To ina wa gini, ina Katsina. To yanzu haka za a yi, yanzu an yi shekara 8 ana cikin wannan hali. To shekara nawa za a ƙara nan gaba kafin wannan abu ya tsaya? Ga yara nan kullum shigowa ake gari da su, an lalata rayuwarsu. Yaran ban san makomarsu ba, ba kuma wani wanda zai iya cewa ga makomar waɗannan yara. Yara ne ƙanana, an kashe iyayensu, ba mai kula da su yanzu.
A titi suke rayuwarsu. Suna yawo, ɗan abin da suka samu shine za su ɗauka su ci. Wai a hakan kuma a samu wani mara imani, shi kuma yana zaune a gidansa da iyalansa, kuma yana bin waɗannan matan, ana zuwa ana ba su 200 ana fasikanci da su. Shi bai da tausayi, wai wannan matar ba ta halin da take ciki, shi ba zai iya tausaya mata ba, ya taimake ta da 200 da za ta ce ta ci abinci, sai ya sha sharaɗin cewa sai ya yi abu kaza da ita. So ga sunan sai ciki suke. Kaga kuma wani bala'i, shi wancan ba an taho da shi an kashe baban shi, ta taho da shi cikin gari, bai san baban shi ba, an kashe shi, nan suke dan samun abinci. Kuma ta zo cikin garin kuma a haka ta haifi wani yaron, shi kuma ba a san ma ko dan mi za a ce mashi ba, shi ba dan gudun hijira ba za a ce mashi ba, ko dan mi za a ce mashi. To haka al'ummar mu take. Wannan shi da halin da wannan al'umma ta kai. Wajibi ne shugabanni na al'umma, shugabanni na siyasa, shugabanni na addini, wallahi a zo a zauna a yi wani tunani mai zurfi a gano ya za a magance wannan matsalar, a taro ta tun da wuri, don kullum ƙara girma take, kullum ƙara rikidewa take, tana koma wani abu daban. Domin yanzu mutanen nan idan suka je suka samu alliance da 'yan Boko Haram, tunda akwai alamun haka a waɗansu wuraren, to wannan abun tare shi kaga ba dai sojojin Najeriya ba, balle 'yan sanda. Mita addu'a 'yan uwa musulmai, Allah ya yaye mana, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don tausansa da rahamarsa. Allah ka tausaya ma wannan al'umma, ka yaye mana wannan fitina, ka yaye mana wannan baƙin ciki da damuwa. Waɗansu da yawa suna can cikin damuwa, waɗansu 'ya'yansu mata, yarinya 'yan makaranta, wata yanzu ta san wata biyu a daji, babanta bai san halin da take ciki ba, tana da rai ba ta da rai, lafiya ta ba ta da lafiya, Allah kaɗai ya sani. Wani yana can ya riƙe ta a daji daga zuwa neman karatu. Allah ya sauke. Me ka ce alamu na?
Mutum a inda suke to suna yin sallah.
A ba na taɓa baku labarin wani da aka yi kidnapping bai gudu, ya ji kiran sallah ya ɗauka wurin 'yan uwa ne ya tafi can. Sallah asuba ba. Sallah asuba masallaci ne an kira ladan har da ladan, amma kidnapper ne. Ya ji kiran sallah a daji, ya ce bari in je inda ake kiran sallan can, kila gari ne. Ya tafi can wurin har da janareto da asuba an tada wai za a yi kiran sallah, kaga akwai liman akwai ladan. Ya shiga ya iske ladan, ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Ce malam daga ina? Ya ce wallahi waɗansu azzalumai ne suka kidnapping ɗina, amma na samu na kubto. Ya ce ka kubto kuma an kama ka? Ya ce ban gane an kawo. Ya ce mu ma nan su ne, na kuma riƙe ka zami. To kaga ya suna sallah, suna yin sallah, su sai ya kasa gane irin fahimtar da su suka yi ma addini. Amma dai kaga ai mai sallah ai bai kamata a ce shi yake wannan abun ba, bai kamata ba. Su suna da'awar musulmai, wadda su har yanzu ba su ce su ba musulmai ba ne ba, suna da'awar su musulmai ne. Allah sauke. Hada jahilci, domin ban da jahilci yaushe za ka kawo mutum ka kashe? Ban san yadda suka ɗauki kashe mutane ba. Yaro za a gani ce shi bai san iya mutanen da ya kashe ba. Akwai wanda ya fito ana hira da shi ce shi bai ma kidnapping sai dai kashewa. Ya ce kidnapping wannan sai yara. Ce to kai yanzu mutum nawa kashe? Ya ce bai san iya mutanen da ya kashe ba. Ka duba fa a hadisi ma wannan wanda mutum 100 aka ce ya kashe, amma shi ya ce bai san iya mutanen da ya kashe ba. To kaga wannan mai ɗauki ran mutum ba bakin komai ba.
Ba bakin komai ba. To don haka mai ta addu'a, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina wanda muke ciki. Amma ko shakka ba muna cikin fitina ba ya ƙarama ba, kuma Allah ne kaɗai zai iya cire mu daga cikin wannan hali. Su don haka mu koma ga Allah mai ta addu'a. Wannan abin da kuke kallo, jami'an tsaron Najeriya dai a yanzu a wannan iska mai kaɗawa zai wahala su iya wani abu akan wannan abu. Kaga sai wa? Sai mu koma ma Allah ta'ala shi kadai, mai ta addu'a, mai ta addu'a. Kuma ana cikin wannan halin sai kuma kaga wata fitinar ta ƙara fitowa, wadda kuma wannan fitinar za ta ƙara nesanta mutane daga Allah, ta ƙara jawo fushin Allah. Yanzu lokacin da muka je wannan ƙawagini ɗin nan, suke ba mu labari wani mutum ya bullo, wai shi kuma addu'a yake, wai kuma yi addu'a garin wai tana yi. Ci to wai ya yake addu'a? Wai alkur'ani yake ɗauka ya ɗora bisa kai, sai mutanen garin suna bin shi a baya, ana zagaye garin yana ta waɗansu karatu yana wata addu'a. Haka za a ta zagaye garin. In yi ya gama to shi kenan. To wai in yi wannan addu'ar, to suka ce addu'ar tana yi, barayi ba su ƙara shigowa wannan garin. Wai in ma kuma suka shigo, in suka shigo kuma barayin, to in suka fita ba su zuwa ko'ina, su za su yi ta faɗuwa suna mutuwa. To kaga wannan ai surkulle ne. To da yawan ƙauyuka kuma sun rungumi wannan sun yadda, kamar yadda aka zo aka dinga ba da magungunan bindiga ne wanda mafi yawancin sihiri ne. To sai ga ƙoƙarin kuma a nemo hanyar da za a kuɓuta, sai kuma a fada ma shirka ko wani abu kamar haka nan. To kuma da an fada wannan shirka kuma sai ta ƙara jawo fushin Ubangiji. Kaga da ana kukan targaɗe sai ga karaya ta zo kenan. Allah ya sa mana mafita, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da waɗannan musibu. Allah mai iko ne akan haka. Allah ka tausaya ma wannan al'umma, ka yaye mana wannan hali da muke ciki. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.